صلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To zan fara da taya mu jaje na ranakun zikra na wafatin Sayyida Zahra Sayyidatu Nisa'il Alamin, wanda muka yi a daidai wannan lokaci na tsakiyar Jimadal Ula, 13 da 14 da 15. Da komai lafiya lau, kamar yadda muka saba, mukan zama a Husainiya. Na ga wasu ma sun ɗan tuttura irin jawaban da aka yi na ranaku uku a baya kenan. Da yake muna a wannan muna amfani da kalanda ɗin kamariya ne. Haka zalika waɗansu munasabobin mu shi ma mukan da yawansu da kamariya muka amfani, wasu kuma yanzu muka amfani da shamsiya, saboda ganin cewa shamsiya kan zauna daram a lokaci guda. Shi na kamariya ko ya riƙa jujjuyawa, amma muka amfani da duka duka dama mai ya zama lokacin jaje. To wannan lokacin jajen Sayyida Zahra sai ya zo kuma daidai da lokacin da muke tuna waƙiyar Zaria shekara 6 da suka wuce. To kar mu manta, waƙiyar Zaria a kalanda ɗin da ke amfani da wata ya faɗo ne a farkon Rabiul Awwal, kuma masa'ib ɗin Sayyida Zahra a farkon Rabiul Awwal. Kusan wafatin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi 28 ga watan Safar ne. To sai ya zama na kuma duk wannan bala'o'in da ta shiga ɗin nan, to a farkon Rabiul Awwal ne. Ga su kare haƙarƙari nan da aka yi a farkon Rabiul Awwal, daga 1 ga wata zuwa 3 ga wata na Rabiul Awwal, lokacin ne abin ya fi tsanani. To mu kuma waƙen Zaria sai faru a daidai wannan lokaci, 1 ga watan Rabiul Awwal a jere.